له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya nufi rayuwarmu kawowa wannan Juma'a 13 ga watan Jumada Ula, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da rahamarsa ya hukunta sake haɗuwanmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba, da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Allah ya ƙara albarka cikin al'umman garin da sana'o'insu. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah, kamar kowace mako, yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke yi a cikin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu cikin Suratul An'ami, mun tsaya a ƙarshen aya ta 35, ai, 45, za mu tashi ne kan aya ta 46 insha Allah ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 12 a cikin wannan sura mai albarka. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, kamar yadda muka yi ishara, ko in ce muka yi ta'aziyya a ranar Laraba a majalisin na karatun Tariqus Salihina na rashe-rashe da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shi a wannan yammaci na ranar Laraba. Lallai akwai abubuwan lura da yawa da ya kamata mu riƙa ɗaukan izina a rayuwar nan da muke cikinta, tare da cewa dai a ranar ma karatun da muka yi mun karanta babi ne wanda yake nuna mana dama duk abin da kake gani na ni'imar duniya mai gushewa ne. Kenan dan ɗan adam ya yi wa kansa ƙiyamun laili, ya yi wa kansa tanadi na waje na gaskiya, kar ya mai da hankali wajen gina wajen da zai zama mai shuɗewa. To abin da ya ɗan jan hankali na yin sake ɗan cewa wani abu akan abin, akan al'amarin, shine mu ga a jerin kwanakin nan yadda Allah ya jarabce mu da rashin waɗansu mutane wanda Allah ya musu haƙuri da dauriya akan hidima na addini har ƙarshen rayuwarsu. Da girmansu, ga shekaru, ga rashin lafiya, amma duk wannan rashin lafiya da shekarun bai sa sun ja da baya ba. Kaga babu dalilin da ni da kai da muke da ƙarfi a jikinmu zai sa mu yi wasa da hidiman addini. So ba a gajiyawa, ba a ƙosawa. Dama aikin ba ana fara shi ne don a bari ba. Harkan addini hidima ce da mutum yake farawa da kuma fatan har ƙarshen rayuwarsa. Allah ma abin da ya yi umarni da shi kenan, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ka yi ta bautawa Allah babu daga ƙafa, ba komawa da baya, balle a juya, har sai mutuwa ta zake maka. Ya zanto mutuwa ita ce abin da za ta yanke maka ayyukan da ka ɗora a kai kake yi na addini, amma ba wai wani uzuri na rayuwa ba. To kun ga cikin waɗannan bayin Allah da suka rasu a 'yan kwanaki tun daga wancan Laraba, Alhaji Muhammadu Mai Gaskiya, kun ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki yi masa juriya da dauriya. Rashin lafiyan da yake jikinsa ya ɗauki shekaru yana fama da shi, amma bai sa abin da ya yi wa Allah alƙawari na ladancin kiran sallah bai sa ya bari ba. Kiran sallan da ya yi na ƙarshe Da yawa wanda suka ji kiran sallan, kana jin muryan kawai ka san ƙarfin hali ne, ƙarfin hali ne. To Allah madaukakin sarki ya ga dama ya hukunta ya zamo har iya lokacinsa na ƙarshe da yake da daman da zai iya kiran sallan ya zamo ya cika, ya kai ƙarshen wannan lokacin yana kiran sallansa bai huta ba. Wannan dalilin yasa ba shi da lafiyan kuma ya ta ƙarfin hali wajen wannan aiki na ibada na kiran sallah. Ko mun san falalan da mai kiran sallah yake da shi. Duk wanda ka gan shi da sifa ta da dogon wuya a ranar alkiyama, alama ne da ke nuna cewa wannan ladani ne a gidan duniya. Kuma manzala ya faɗi falala na ladanai, ta kai ga har malamai sun yi ta tattaunawa wai tsakanin limanci da ladanci wanne ya falala, wanne ya fi falala? Saboda malamai sun tattauna, manyan malamai ba na yanzu ba, tun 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 tun, saboda yadda manzon sallama yayi magana akan falalan limanci, yayi magana akan falala na kiran sallah, to yasa malamai suka yi tattaunawa a tsakaninsu, wai waye ya falala, waye ya falala ne kan tsakanin mai kiran sallah da mai limanci. Amma kaga da yawa yanzu ana ganin kamar kaskanci ne kiran sallah. To wanda Allah ya nufe shi da samun riban abin, sai ya hango roman da yake ciki, shi sai ya ƙoƙari ya dawoma akai. Saboda manzo Allah ya faɗi matsayin aikin liman, ya faɗi matsayin aikin ladan, kuma sai ya yi musu addu'a. Sai malamai suka sake tattaunawa akan wannan nassin hadisin shi ma. Ala ayi halin dai abin da nake so in kai gare mu shine, in kai mu gare shi shine yin haƙuri da dogewa akan aikin alkhairi. Haƙuri da dogewa akan aikin alkhairi. A sallar lahiyan da ta wuce, wanda yake masa aikin nama a gidansa ya ce min yadda ya tabbatar Alhaji Muhammadu bai da lafiya lokacin zai yanka dabban lahiya, amma hannunsa bai iya dadirsa wuƙa ya yanka, sai shi ya ɗora hannunsa akan na alhajin, sannan ake dadirsa wuƙan yadda za ta iya yanka dabba. Amma kaga duk da haka bai fasa ba, saura kwana ɗaya ko biyu ya rasu, sai da ya je ya kiran sallah. To haka sati ɗaya tsakaninsu da ɗaya daga cikin ladanai a dai wannan masallacin, shi makwabcinmu nan Malam Shehu, shi ma kazalika da wannan shekarun nashi, gashi ba gani yake sosai ba, amma yawanci shi yake buɗe masallacin da asuba. Yakan tashi daga gida ya isa har masallacin, ya riga kowa isa kuma ya buɗe masallacin. Kuma shi ma yana cikin masu kiran sallan a wajen. Haka ba shi da isasshen lafiyan, ga tsufan, amma bai yi ba, bai yi ba, bai fasa ba. Haka ya doge akan wannan ayyuka da ƙoƙarin ziyara. Haka yake bin duk gidajen mun da suke area nan, yake bi gida gida ya sallama, ya duba halin da lafiyar mutanen gidan, ya fita ya shiga wancan gidan, ba dangin iya bare na baba. Kawai sai dai hake maƙwabtaka. Wannan mu muna kallon ma wannan kace wani a wajen shi yana ganin ba maƙwabtaka ba ne, saboda yana ganin gidaje sun kai guda nawa, amma shi duka ya ɗauka makwabta ne, kuma dukkanmu ya ɗauke mu matsayin 'ya'yansa ne. Haka yake wasa da jika da kaka da 'ya'yanmu, sannan da ƙoƙarin yi ma yara ihsani da jawo su a jiki. Wannan aikin da yake yi ga wahala irin na neman taimako, haka ya haƙuri a kai. Ka san kana so ka ba za ka san wahala da ke cikin hidiman addini ba, sai a cikin hidiman addini ka haɗa da kana fita neman taimako. Wani yana kallon ka ya san ba za ka ci kuɗinsa ba, amma daga can ya hango ka sai ya ɗaura fuska. Kana sallama ma ba zai ansa ba, yana kallon wani waje kamar bai ji muryanka kana sallama ba. Amma haka dai ke jurewa ya bi layi shago shago yana tallata wa mutane asusun alkhairi, a shiga asusu, a shiga asusu. Waɗannan ayyuka duk da yake bai gushe ba, duk da shekarunsa da rashin lafiya, har Allah ya kawo ajalinsa. Sannan ga ɗaya daga cikin limamanmu, babban limami na masallacin Gwallaga, Malam Ibrahim Idris, shi ma haka ba lafiya. In dai har zai iya zuwa ya ja sallan, haka dai zo ya ja sallan, ya huɗubar juma'a.
Bai huta ba sai da ya zama ba zai iya yin ba, ya zama kwata-kwata yin ne ba zai yiwu ba, ba lafiyan da za a iya yi tukunna, shine daga nan ne ya zama baya a ganinsa. Shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi a wannan wuni na ranar Laraba. To in mutanen da suka kai irin waɗannan shekaru da su daure wa rashin lafiyan da za su iya yunƙuri a kansu su yi aikin addini, ni da kai da muke da ƙarfi a jikinmu da ba mu daɗe muna yi ba, mu muna ganin yanzu akawun ɗinmu na aikin ladan ya cika ne da har muke ganin ƙaramin rashin lafiya ko larura za ta hana mu aikin addini. Akawun ɗinmu ya cika ne mu? Waye aka nuno masa littafin alhasanat ɗin shi? Babu. Duk cikinmu ba wanda ya taɓa ganin littafin rubuta ayyukansa na ƙwarai, balle har yayi tunanin ya tara wani abin kirki, akwai ma ko babu. To darasi ne mai girma idan mutum ya zamo mai hankali da lura. Duk abubuwan da suke faruwa a duniyar nan, Allah yana mana wa'azi ne da su. Allah ya mana wa'azi ne da su. Don haka kada kasala ko son jiki ya sa ka biye wa shaiɗan ya ziga ka akan ƙaramin larura ka yi wasa da addinin Allah. Ƙaramin larura ta hana ka zuwa sallan jami'i, ana hayya alal sala hayya alal falah, gajiya ko ɗan ƙaramin zazzaɓi ko wani abu ya sa ka miƙe ka ba wa kanka uzuri. Bawan Allah, ka san wacce ce sallanka ta ƙarshe? Yanzu shi ina ce da rashin lafiyan da tsufan da shekarun, a hakan tsautsayin ya faru da shi ne ya fito sallar la'asar. A hakan fa ya tafi ne ya je ya sallar la'asar yana dawowa. To bai kamata mu riƙa nuna ƙarfin hali da jarumtaka akan neman duniya amma ba mu da shi akan neman lahira ba. Da yawa uzurorin da yake hana mu wasu ayyukan na addini akan ƙanƙanin kuɗi na duniya, ɗan abin da mutum da ya samu da bai wuce kashe shi da daddare kafin ya tafi gida ba, akan wannan yana iya jure mu wancan laruran da rashin lafiyar nashi. To me yasa ba za ka jure ma waɗannan ƙananun matsalolin akan neman gidan lahira ni'ima madawwamiya ba? Da haka ya kamata mu daure mu riƙa lura. Kuma idan mu a yanzu muka fara tun muna da ƙarfi muke wasa da abu, shin yanzu su da Allah yake ɗauke su da mu iya maye gurbin su? Duk abin da mutum bai tarbiyyantar da kansa a kai ba, baya iya datsan shi rana a tsaka ya ɗore. Duk wani abin da yake buƙatan a yi shi a samu muwazaba a kansa, abu ne mai ci gaba. To in baka fara koyansa tun akwai wani mataimakinka wanda yake kai a gaba kana ba shi gudumawa a kai ba, to za a zo matakin da za ka ga babu kowa a gabanka, yanzu kai ne a gaba, kuma wala ba za ka iya ba. Duk kurakuran da kake ganin na gaban yake da shi da kasala da gazawa, wallahi in ka zo sai ka gaza shi so 100%. To tun a yanzu mu a cikin mu matasan ya kamata a riƙa samu waɗanda suke shiga cikin waɗannan ayyuka na alkhairi, suna yi wa kansu training don su saba. Lokacin da babu su sai a samu masu mai gurbi. Dama haka rayuwar take. Waɗannan suna nan ne, wata rana ba ku ba ne, wasu ne. Shi yasa ba a so ka yi wa na ƙasa mugunta. Kar ka yi wa na ƙasa da kai mugunta wajen gudanar da kowane irin aiki. In dai abu ne mai kyau, ka yi ƙoƙari ya koya, ka horar da shi ya saba, saboda akwai ran da babu kai. In baka nan, yaya za a yi ba a horar da wani ba? Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya cika musu ladansu na alkhairi. Mu ma Allah ya taimake mu ya zamo ayyukan da muke na alkhairi ya azurta mu da dawwama akai har ƙarshen rayuwarmu. Kar Allah ya jarabce mu da gazawa, kar Allah ya jarabce mu da yankewa. So mu yi ƙoƙari mu dage, mu daure, kada ya zamo lokacinmu in ya zo Hidiman addini zai samu koma baya, mun zamo abin zargi kuma ya zama mana aibu. Kullum ka yi ƙoƙari aiki na alkhairi idan kana ciki, to ya zamo lokacin da Allah ya sa ka ya zama kai ne yanzu kuma a sama ake gani akan abu, to ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai fi wanda na bayan ka yi, ka ɗora kuma ka ba da dama wa na ƙasan ka shi ma ya samu sake ta yanayin da in baka nan shi ma zai ɗora sama da naka. Shi addinin so ake yi ta ci gaba, ci gabansa ci gabanka ne. Kar ka ɗauki ɗabi'an ɗan siyasa. Ɗan siyasa ne wannan ya gama tenuwa, idan wani ya karɓa zai yi amfani da kuɗi da damansa ya hana wannan ya yi abin arziki saboda kar shi a ga gazawansa, saboda su 'yan duniya ne. To kai har lahira ne a gabanka, da haka ka yi ƙoƙari iya inda ka tsaya ya zamo na bayanka in ya zo ya wuce ka, tun da kai ka assasa, kai ka ɗora shi akan turban ci gaban shi nan ci gaban ka ne, domin Allah zai baka ladan ƙoƙarin abin da ka ba shi dama akai. Shi yasa ni wallahi in ban da yanayi na tsari na shugabanci na ƙungiya ba, ba yadda za a yi a ce kamar a masallacin nan ana samun masu son jan sallan juma'a ƙasa da mutum biyar. Yanzu haka akwai mutanen da ni in a ce ni nake da iko na kawai yau in waye gari in ce wane shi da huɗu ba kai sallah, wala akwai mutanen da da yanzu su ma sun ja sallah a masallacin nan ya fa ƙirga. Kuma kowa da bai wanda Allah ya bashi. Wani kana ganin kaman ka fi shi karatu, bal ma ka karantar da shi, Allah ya bashi fasaha da hikiman isar da saƙon da ya fi naka. Wala Allah da a bashi dama shi in ya zo ya isar da wani saƙon sai ya tattauna akan topic ɗin da kai ka tattauna ya fi so 10, abin bai shiga jikin mutane ba, amma shi rana ɗaya in yayi sai ka kamar mutane ba taɓa mun tattauna wannan abin a ranar aka fara yin magana akai. Akwai su da yawa. Kuma wallahi cikin ɗaliban da waɗanda suke ma ɗaliban mu akwai wanda mun tabbatar Allah ya musu irin wannan baiwa. Amma saboda matsala irin na hidima na shugabanci, yanzu in aka fara haka sai kuma wani yana ganin yaya shi gashi kuma da ɗaukowa ne, kuma ba abin ba haka yake ba. Sai na Umar ya me yayi kan akan Abdullahi da Abbas radiyallahu anhu, ga manyan sahabbai, amma idan aka zo da matsala in yayi magana kafin ma wani lokaci ya ce wani abu sai duba Abdullahi da Abbas ya ce masa kai yaro me kake faɗa? Lokacin ba yaro ne ƙarami bai balaga ba. Ya ce masa me kake faɗa akan abu kaza? Sai ya ji shawarinsa kafin shi ya tsaya ya ɗauki matakin da zai ɗauka. Yadda ake sanya manyan sahabbai ne suka rayu da manzon sallama, haka ake ɗauko shi a matsayinsa na yaro a sanya shi a irin wajen da suke zama a majalisar Sayyidina Umar. Manyan sahabbai hankalin su ta suka ce muna da ƴaƴa da jikoki sa'o'insa wasu ma sun girme shi, me yasa da a riƙa ɗauko shi shi a sa shi tsakanin mu ana barin sauran? Yace ba son zuciya na yi ba, na yi haka ne saboda abin da Allah ya masa baiwa na ilimi. Wata rana kuma ya gwada su, ya karanta suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai ya ce ku faɗa min, ku mun bayanin wannan sura me take ɗauke da shi. Wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Ya dube shi ce kai yaro me kake faɗa akan suran nan? Ya fitar da bayani na ilimi, sai dukkan suka kama kuka. Ya ce to wannan shine dalilin da yasa nake ɗauko shi in kawo shi a tsakaninku. Ko kun fi shi shekaru da gogewa na wani abin, shi kuma Allah ya ba shi ilimi saboda albarkan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya masa addu'a sannan kuma ya bugi jiki ya nemi ilimi. Don haka Allah ya ba shi ilimin da ku ba ku sani ba, kuma addinin musulunci da ilimi ake tafiya. To mu yi ƙoƙari mu horas da kanmu ayyukan alkhairi, domin yadda suke tafiyan nan mu ma za mu tafi. In mu ba mu saba ba, ba mu kuma tallafa wa na ƙasanmu ba, to za a bari kuma a tafi jahilai ɗibgaggo su zo su za su riƙa jagorantar addinin suna ta badakala. Kamar yadda kana gani in kana hawa social media za ka yi ta ganin abin takaici, kana ganin wani in ya zauna akan kujera kamar irin wannan da sunan zai yi darasi ko zai huɗu ba, kawai kana kallon shi in ka ga abin da yake faɗa ka san wannan kwata-kwata an ci amanan wannan wajen. Ko a majalisar hira bai kamata a bashi dama ya sa baki ba, ba ma maganan karantar da addini ba.
Amma haka zai zaka samu a inda yake shine ake masa ganin yayi shine malamin. Malam, mutanen da ake ba su limanci na juma'a, Ƙur'ani a hannun shi da fassara da wasali da komai baya iya karanta shi daidai. Ƙur'ani ne zai riƙe a hannunsa, wallahi bai iya karantawa ba, amma kuma shine limamin juma'a. Me ya kawo haka? Wasu wuraren da yawa da aka samu mimbarin da ya zo ya hau ɗin nan, wanda ya tafi akan mimbarin ƙwararre ne, amma kowa ya fanta ma neman duniyarsa. Liman na mutuwa kuma sai a fara faɗa, kowa yana son limanci. A nan nan kusa da mu ba da nisa ba akwai garin da ake masu tattaunawa akan matsalar limanci. Wani yana ganin shi wai ya waye, yayi yawon duniya, ya yi shi yana iza, yana ƙungiya, yana kaza, ya san manya-manyan malamai na ƙasa, ya san kaza, ya san kaza. Ana maganar limanci, wai shi ma a saka shi a cikin limamai. Sai Allah ya turo musu da fasaha, sai aka ce to yanzu za a kawo takarda, kowa da a bashi faifa da biro, ɗaya ya je kusurwar masallaci can, ɗaya ya je can, ɗaya yana can, ɗaya yana nan, aka babbaza su nesa nesa, kowa da a bashi biro takarda ya je ya rubuta huɗu ba. In suka rubuta da a ba su mintoci, in aka rubuto sai a kawo a tantance. To shi dai har lokacin ya ƙare, har aka ƙara masa, ko layi ɗaya bai iya rubutawa ba. Abin da yake faruwa da yawa kenan. To yanzu wannan da a ce ya ci da buguzun, tunda ana ganin shi ficacce ne a izala, ya san manya-manyan shugabannin izala na ƙasa da kaza da kaza da sauransu, ana gwagwarmaya da shi, aka dubi wannan aka bashi, me kake tsammanin zai a limanci? Barna zai ɓata ne ya ɓatar. To Allah ya kare mu. Abu na biyu shine halin da ake ciki na matsalolin ababen hawa a garin nan ya wuce yanzu hankali. Mun yi ta magana, Allah shaida ne, kuma wanda suke halartar wuraren da muke karantarwa tun daga huɗubar juma'a zuwa majalisi su ma shaida ne. Amma ana ganin abin kamar mai sauƙi ne, amma babu sauƙi a ciki. Ran ɗan adam ya wuce duk yadda ake tsammani. To amma dai muna fatan insha Allahu a daidai wannan lokacin za a ɗauki matakin da ya dace. Insha Allahu ta'ala. Insha Allahu akwai yiwuwar za a ɗauki matakin da ya dace, kuma wanda Allah ya jarabce shi ya zamo na farko bayan doka ta fara aiki, to mai yiwuwa zai zama darasi wa 'yan baya. Insha Allahu muna fatan wannan abu an zo ƙarshen shi da ikon Allah. Amma dai abin da muke buƙata shine addu'o'i da kuma marawa. Wani lokaci mu muke lalata duk wata doka da tsari da za a kawo don ta taimake mu. In aka tsara sai a zuba ido ana jira a ga gazawan wanda aka ɗora musu amanan abu. Ba za a taimake su ba, sai dai a jira gazawan a ga yadda za su gaza. Kuma in suka gazan nan, bala'in zai haɗa da kowa, zai shafa, ba wanda zai ƙyale. Amma idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka ce ga wanda aka ɗora wa amanan ragaman abin, to ku sauran al'umma duka sai mu haɗu mu mara musu baya. Ga wani ya yi ganganci ya taɓa wani, to mu da muke kewaye a wajen mu ya kamata mu taimaka ma waɗanda aka ba su ragaman abin wajen ganin an kama shi, an danƙa musu shi, su tattara shi a wuce da shi. Duk wanda ya je beli shi ma sai a haɗa da shi. Shikenan. Idan mutum yana tsaka da a tsakiyar iyalansa da kowa nashi, aka tattara shi je kamar wata 3 baya nan, ba a ma fara tattauna matsalan ba, sai bayan wata 3 sai a dawo sai a fara tattaunawa, a tafi kotu a fara shari'a. To mai yiwuwa in aka fara yin haka wasu za su fara ragewa. Amma in ana barin abu kara zube, to ɓarna ƙaruwa take yi. Duk lokacin da wani ya yi laifi Aka tabbatar laifi yayi, ganganci yayi, aikata laifi, aka ƙyale shi, to kamar an ba mu wani lasisi ne shi ma gobe ya aikata. Duk wani aikin barna da kaga wani yake, akwai mai sha'awan wannan barnan, amma shi matsoraci ne. Yana so amma shi matsoraci ne, baya da jarumta taka akai. To sai in wani yayi jarumta ya aikata, in ya ga ba a yi masa komai ba, to shi ma sai ya ce a shi kenan, a shi abin kowa zai ci bulus, shi ma sai ya shiga. Ko lokacin da ake maganar kidnapping, sai na faɗi wannan abin a garin nan. Da aka zo ana ta ce ana zargin wane yana ciki, wane informer ne, wane yana ciki, wane informer ne, sai a yi ta mamakin wasu. Nace ni ba na mamaki, saboda harka ce ta samun kuɗi, kuma mutane da yawa akan duniya ba abin da ba za su yi ba. Wani yana son yi amma yana tsoro, amma in ya ga wancan yana yi, wancan yana yi, wancan yana yi, ya ce to mutuwan yawa ne kaka ne, shi ma sai ya faɗa. Amma akwai wanda in bincike ta tabbatar suna yi, wanda kana kallon su, in dai ka san halin su, ka san waɗannan kawai sun hango lubus ne sa suka shiga, amma inda sun san za a kama su ko bulala biyar za a iya musu, wala ba za su shiga ba saboda tsaban tsoron su. Amma tun da aka bar wasu suka jagoranci abin, to sai suka biya rima. To yanzu abin tsoro a garin nan, wai ana a bisa abin da ake hasashe har koken yanzu ana shigowa da ita garin nan, matasan mu suna shan koken. Koken nau'ikan giya kan an daɗe da wuce su, an yi nisa a harkan shan giya kan fiye da yadda muke tunani. Gashi nan a cikin unguwanni, irin ƙananun gora na giya da wani na sachets wanda da ka tafi kudu. Ni dai a Lagos na fara ganin irinsu. Kawai wata rana ina tafiya a tsakiyar anguwa a garin nan, tsakiyar anguwa wanda ba hanya ce ta fita gari ba, balle ka ce a wani anne ne ya zo zai wuce yar. Tsakiyar anguwa ne ta musulmi Hausawa, tsantsan yan gari, ba waɗansu ba. Kawai sai ina ganin sachets sachets ɗin wannan abu a tsakiyar anguwa. Muna tafiya da wani, nace masa masifa ta shigo. Yace me yake faruwa? Nace masa kaga wancan? Eh. Ka san me ya ce mun? Bai san me ba. Nace masa wallahi giya ne. Sachets ɗin nan, nace masa wallahi giya ne. Yace ya kai ka sani? Nace masa wallahi giya ne. To yanzu ga su nan cikin anguwanninmu da ɗan robobi mai kama APC ɗin nan ta roba, da na sachets sachets ɗin da ga kamar irin sachets ɗin kuku bima, haka da aka gansu, ga su nan kaca kaca a cikin garin nan. To yanzu wai samun kuɗinsu da iskancinsu ta sa sun wuce su tsaya a nan ma, sun koma harkokin harkokin suke sha. Allah ya shirya mana, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Waɗanda suka rasu kuma Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, mu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. So a yi ta addu'a kuma ana ba da goyon baya don a samu mafita akan matsalolin da muke fama da su. Akramakallahu, za mu taɓa wasu ayoyi ko da ba yawa. Aya ta 46. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul ara'aytum, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum, inda Allah zai kame jinku da ganinku, wa khatama ala qulubikum, yayi rufi akan zukatanku, man ilahun ghairullahi yatikum bi, waye kuke da shi wanda ba Allah ba wanda zai dawo muku da ji ko gani, ko zukatanku ya zamo suna iya fahimtar daidai? Unzur kaifa nusarrifu al-ayat, Allah ya ce duba ka ga yadda muke sarrafa ayoyinmu, Summa hum yasdifun, amma sai ga su kuma suna bijirewa. Qul ara'aytum, Allah ta'ala ya ce ka sake dai tambayan su, ka ce da su ku bani labari, in atakum azabullah baghata, yanzu inda azabar Allah za ta zo muku kwatsam, aw jaharatan, ko ta zo tare da wani abin da ya gabace ta na nusantarwa, hal yuhlaku illa alqawmu zalimun, yanzu kuna tsammanin akwai waɗanda za su halaka in ba azzalumai cikin ku ba? Malam ya ce yukhbiru ta'ala annahu kama annahu almutafarrid bi khalqi al-ashiya'i wa tadbiriha. Allah yana ba da labari kamar da dama shine wanda ya kadaitu ya ɗayantu tak da halittan komai da kuma gudanar da komai. Fa innahu al-munfarid bil wahdaniyya. To kuma dai shine wanda ya kadaita da allantaka, kenan a kadaita shi da bauta, wal ilahiyya, da allantaka. Fa qala, sai ya ce qul ara'aytum, kace da su ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Da mutum zai waye gari Allah madaukakin sarki ya ɗauke masa jinsa, ko Allah ya ɗauke masa ganinsa, ko Allah ya rufe a zuciyarsa ya zamo baya iya fahimtar komai da ita. Fa baqaitum bila sam wala basar wala aqal, sai ya zamo kun wanzu ba tare da ji ko gani ko hankali ba. Man ilahun ghairullahi yatikum bi, waye kuke da shi wanda ba Allah ba wanda zai iya dawo muku da shi? Yanzu dan Allah, waye Allah ya taɓa jarabtan shi da makancewan ido aka samu wani likitan da ya dawo masa da gani? An taɓa samu? Akwai wanda Allah ya taɓa ɗauke jinsa ya kurumtar da shi aka samu wani likitan da ya dawo masa da ji? In ya je ya gama auna ya gama auna, sai ya ce maka idan nan ya mutu, ba zai dawo ba. In ya gama haske hasken shi da gwaje-gwajen shi, ya ce masa ba wani na'urar da za a saka maka ya jawo maka ji, kunnen nan ya mutu. Idan Allah ya cire wa mutum hankali na tunani, ba wani wanda zai iya dawowa da shi cikin hayyacinsa. Duk kuɗinsa, duk gatansa, haka ana ganin shi za a zuba masa ido. Ga mutum kamar mutum, amma da ya fara magana sai kaga ina babu. Yanzu ku ga abun mamaki akan Abu Lahab, na'am, Abu Jahal. Kafin zuwan musulunci fa Abul Hakam ake ce masa, asalin sunansa Amru. Amma saboda yadda Allah ya mishi fasahan zance, in an taru a Darun Nadwa a nan a jikin ɗakin Ka'aba, manya-manyan Qurayshawa ana tattaunawa, ana ba da shawarwari, yana saka baki yana kawo nashi, to nashi za ta danna ta kowa, saboda zunzurutun fasaha da tunani da Allah ya bashi da kaifin ƙwaƙwalwa. Amma lokacin da gaskiya ta zo ya yi faɗa da ita, sai Allah ya yi rufi akan zuciyarsa, sai ya dawo yana magana irin na wawaye. Allah ya cire masa wannan fasahan da tunanin da hikimomin duka, Allah ya raba shi da shi. Sai ya zama in yi magana ma yara sai su yi dariya. In yi magana dariya kawai yara suke yi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye waɗannan mushrikan Qurayshawa, kuma ba su ba, har ila qiyamis sa'a, duk wanda yake jayayya yake musu samuwar Allah, ko yake ganin Allah bai cancanci a kaɗaita shi da bauta ba, to ka tambaye shi, shin yanzu jin da yake gadara da shi in ya tafi, wa yake da shi da zai dawo masa da shi? Ganin da yake tunƙaho da shi, in aka ɗauke ganin, wa ya isa ya dawo da shi ya zama yana gani? Sannan in Allah ya rufe basiransa, wa ya isa ya dawo masa da ita? Kuma har a yau abun haka yake. Duk yadda mutum yau ake ganin sa malami ne, Allah ya masa kaifin basira wajen da'awa da kira, wallahi daga lokacin da ya sanya son zuciya sai kaga ya dawo ya zama jahili. Karatun na nan, Amma ilimin da hikiman cikin ilimin Allah ya ɗauke shi. Sai ya zo yayi wa'azin da mutane za su ji a jikinsu, sai ya kasa. Saboda son zuciya ya shiga. To mu yi taka tsantsan da rayuwa da kuma al'amarin addini, mu ba wa Allah hakkinsa, sai Allah ya bar maka jinka da ganinka da basiranka, ka zamo mutum wanda yake mai albarka cikin kalamansa. In ka faɗa sai ya amfana. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bi. Allah ya ce tambaye su, waye kuke da shi wani abin bauta wanda ba Allah ba wanda zai zo muku da shi? Fa idza lam yakun ghairullahi ya'tikum bidhalik. Malai ya ce in ko har ya zama wani Allah ba zai iya zuwa muku da ɗayan waɗannan ababen ba, falima abattum ma hu man la qudrata lahu ala shay'in. Don me kuke bautan Allah tare da wani wanda bai da iko akan aiwatar da komai? Illa idza sha Allah, idza sha Allah, sai dai in Allah ne ya ga daman abin ya faru sai ya faru. In bai ga daman ya faru ba, ba zai faru ba. Yanzu duk inda ake gwagwarmayar nan ake jin tsoron Yahudawan duniya, Amerika da ishalelanta Isra'ila. Yanzu ka ji abin da ake ya faru jiya, ko da yawa mutane ba bibiyan harkokin siyasan duniya ta fuskan addini ake yi ba. Wani irin ƙazamin hare-hare da aka kai a Isra'ila, abin zai baka mamaki. Waɗanda suke rainawa su suke ta gana musu azaba, su zai dai su kare akan yara da mata. Da haka duk wani abu da wani Allah za a ga kamar yayi don ya cutar da wani bawan Allah, kawai dai idan abin ya dace da ƙaddara shine kawai sai Allah ya ƙaddara abin ya faru, amma ba tasiri na wancan ba. Malam ya ce wa hadha min adillati tauhidi wa butlan shirki. Malam ya ce wannan yana daga cikin dalilai na kaɗaituwan Allah da kuma dalilan da suke tabbatar da shirka ƙarya ne. Shirka ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, ba abu ba ne ba mai ɓullewa. Inda abu ne mai ɓullewa, to ba yadda za a yi mushrikan hakan ya riƙa faruwa da su. Masu kiran shehunai da masu kiran waliyai da masu bautan shedanu da masu kaza da masu kaza, ai da ya kamata in matsalar ta faru suka kira su sai su ba su. Yanzu ba wani ya je kabarin wani shehi ba yana kai kukan halin da Najeriya take ciki, ta fita. Na ga wani ma, ni na manta mene na ga ya rubuta ne shi ma a Facebook, shi ma yana kaiwa ƙaran abin nan ɗin shi. Eh, yawa gawayi ya yi tsada, wai da me abu biyu ne na gani. Eh, abu biyu ya rubuta, wai da gawayi da me, shi ma ya kai ƙara wajen shehu. Shirka ne kawai mutane suke yi, kuma wallahi ba abin da za su iya musu. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Ba nan matsalan take ba ma, wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum.
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce in kun kira duk wanda ba shi ba, ko wani aljani, ko wani mala'ika, ko wani ba'annabi, ko wani waliyi, ko wani shehi, ko ma wane ne, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce wallahi in kun kira su ba za su iya amsa kiran ba. In kuma suna da rai ne ga ku ga su, da ku iya kiran sunan shi ya amsa. To walau sami'u mastajabu lakum, in ga ku ga su sun iya ji, ba za su iya amsa muku ba. Ko matattu ne kun je wajen kabarin su, in kuka kira suna ji, amma ba sai su amsa ba. Kuma ranar alkiyama yakfuruna bi shirkikum, tunda yanzu su sun mutu, na raye suke kiransu, to su da su ce ba su ba su, da su kafirce wa tarayyar da suka musu. Za su ce ya Allah, mu ba mu muka ce su kira su ba, Da a tun kace sai a mu ba mu suke bauta ba, bal kanu ya'buduna aljin, suna bautan shaidanu ne kawai. To wannan aya ne take tabbatar da tabbatuwan tauhidi da rusa shirka. Da haka duk wanda ya nuna maka akwai wani mai iko da ya isa yi wani abu, to ɗauko mishi makawan anguwanku ka ce kira shi ya dawo da masa da ido. Ɗauko kurman da anguwanku ce mashi dawo masa da gani. Samu wani da ya zamo ya ɗibge ka ce ya dawo da shi ya zama mutum rashid, rajulun rashidun, wanda ya san abin da yake, ya riƙa magana da za a saurare shi. In har ba zai iya saita ƙwaƙwalwa da zuciyan gaula ba, ba zai iya dawo da jin kurma ba, ba zai iya dawo da ganin makaho ba, to fita sha'anin shi, shashasha ne shi ma, da'ifi ne. Bal huwa abdun da'ifun, bawa ne mai rauni, ba abin da zai iya yi. Mala ya ce wa lihadha qala, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce unzur kaifa nusarriful ayat, kayi dubi ka ga yadda muke sarrafa ayoyi, ai nunawwi'aha, muke kawo ta nau'i nau'i, a buga maka aya ta wannan, a kawo maka ta wancan fuskan, a kawo maka ta wancan fuskan, a kawo maka ta yanayin gudanuwan dare da wuni, a kawo maka ta yanayin damana da rani, a kawo maka ta yanayin jikin ɗan adam. Haka ake kawo ayoyi iri daban-daban daban-daban. Wa na'ti biha min kulli fannin, muna zuwa da muku da ayoyi ta kowace fanni. Walitanira alhaq, muna yin haka ne domin gaskiya ta haskaku. Wata tabayyanu sabilal mujrimin, kuma domin hanyar mujrimai ta fito fili a gane ta. Summa hum, amma sai gashi su waɗannan batattu ma a hadal bayani tam, tare da wannan cikakken bayanin, yasdifuna an ayatillah, suna bijirewa ga barin ayoyin Allah. Ayoyin Allah suna yin dama, su suna yin hagu. Duk da waɗannan bayanan filla filla, daki daki, su har yanzu suna ganin kawai mutane ne ba su gane ba. Akwai waɗansu asraru da suke ganin su ne su na daban ne, awam ba za su san shi. Wa yu'riduna anha, suna bijire mata. Allah ya ce to ka take tambayin su, wal ara'aytum, ku bani labari, ai akhbiruni, ku bani labari, in atakum azabullahi baghatatan aw jahara, inda azabar Allah za ta zake muku kwatsam, ba zato ba tsammani, mufaja'a, aw jaharatan, ko a bayyane, shine zamo kafin zuwan azabar ya zamo waɗansu ayoyi sun zo na gargaɗi. Kafin mutuwar ta zo ya zamo Allah ya barka kayi shekaru har kayi furfura. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Manzon sallama shi ma ya faɗi a cikin hadisi ya ce haƙiƙa laqad a'zara Allahu ila imri'in, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ba da dama, ya ba da hanzari, yayi alert wa dukkanin bawan da ya zamo ya jinkirta masa rayuwansa har ya kai shekara 60. To an riga an haska masa cewa ya ɗebi gangara. Da haka in har ya bari ya tafi a banza, ya ci gaba da ɓarna, ya tafi a banza, to da gangan yayi, domin an riga an haska masa. To haka azabar Allah take zakewa mutane, ko a ɗaiɗaikunsu ko kuma a al'ummance. Kafin ta zo sai an musu ishara, wani lokaci kuma kwatsam take zuwa, saboda dama an yi gargaɗi. To in Allah ya ga dama bayan gargaɗi ya turo da alama, in ya ga dama kuma tunda an yi gargaɗin kawai ba wata alama, shikenan sai tafiya. Sai ka ji an ce mutum an je an samu gawan shi a ɗakin karuwa, ya kai shekara 65 ko 70 ko 80 a raye. Kaga wannan ai gargaɗi bai masa amfani ba, shekaru ba su amfane shi ba. Shi yanzu wannan kwatsam mutuwa ta zo masa? Ba ta zo masa kwatsam ba.
Ɗan shekara 18, 20, 25, 30 shine in ya je ɗakin karuwa ya mutu a ɗakin karuwa, da a ce mutuwa ta masa fuja'a. Amma bawan Allah, ka haura shekara 50 kuma kana bin karuwai, ai duk yadda aka yi ga da ɓacewan basira, wannan ɗamsul basirar ta tabbata a gare shi. Lokacin da ma ƙarshe ya je ya ɗebi ƙwayoyi, ya sha magunguna, ya sha wancan, ya sha wancan, ƙarfin shi duk ya ƙare, kuma a ce har a hakan ma bai haƙura ba. A al'ummance Allah yakan turo da waɗansu abubuwa don su zama mutane darasi kafin halakarwa. Yanzu kamar abin da ya faru da aka halakar wanda ya faru da mutanen Fir'auna, ai ba bagata ba ne. An turo musu da ayoyi ko an turo musu da kwaɗi bafadi, duk inda kake kwaɗo ne. Shi kanshi uban gayyan yana zaune akan kujerarsa, kwaɗo ne yanzu yana tsalle akai a jikinsa. Sai ka zo ka buɗe abinci da ka ce kwaɗo ya tsalle, a loman da zaka kai kawai kwaɗo ya hau kai. Ba yadda ka iya, dole da kwaɗi kake kwanciya, da kwaɗi kuke shan ruwa, da su kuke cin abinci. Aka zo aka musu na ƙwarƙwata, ƙummal, sarki ƙwarƙwata, wanda ake sarauta ƙwarƙwata, mai kuɗi ƙwarƙwata, talaka ƙwarƙwata, mace ƙwarƙwata, namiji ƙwarƙwata. In an zo ana zaune a fada, yadda talakawa suke su ciji can su rankwashi can, haka shi ma ogan ya kama can ya daki can, ƙwarƙwata na cizon sa. Duka wannan ayoyi ne don su gyara, ba su ji ba. Aka musu na jini, addam, ruwa ne yanzu za ka ɗebo shi fresh a rijiya ko a rafi, da kanka ka je ka sa abu ka ɗebo, amma kana zuwa in aka yi haka za a zuba a tukunyar da za a yi girki sai ya zama jini. Kuma jinin jini gashi nan da ƙarnin jini, ka ɗebo a kofi ka yi haka za ka sha sai ya zama jini, ko ka sha ko ka ƙura ka mutu da ƙishin ruwa. Da abubuwa iri daban-daban daban-daban da aka jarabce su. Duk da suka ƙi jin wannan ne, uban gayyan ya ci gaba da jansu, yana nuna musu shi Allah ne, amma ba bai iya magance waɗancan matsalolin ba. In matsalan ta zo fa, Annabi Musa yake kira, shi suke kira fa su nemo shi zo ya addu'a. Ya Musa da ulana rabbaka, sai ya Musa roƙa mana Ubangijinka, in har ya yaye mana wannan azaban da muke ciki, lanu'minanna laka, da mu gaskata, da mu gaskata ka. Sai an yaye sai su ci gaba. To in ba tsoro ba, shi ya ɗauke mana, bai iya ba. Su kuma tunda sun bi shi, zuciyar ta tafi, su ma an rufe musu basiran, sun samu da musul basirar, sai suka ci gaba da bin sa haka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce haƙiƙa Fir'auna ya ɓatar da mutanensa, bai shiryar da su ba, ya ci amanansu. Amma haka bai sa kuma su sun tsira ba, tunda suka bi shi akan hakan, tunda an zo an musu bayanai filla filla sun ƙi, sun halaka tare da shi. To shine zuwan azaba jahara, ya zamo kafin azaban da za ta zo ta tafi da mutum duka ko ta halakar da gari ko al'umma, ya zamo waɗansu musifu za su riƙa zuwa. A yi girgizan ƙasa a can, a yi wata gobaran da a rasa me ya tayar da ita, duk abin da ya kamata ya sassauta wutan aka saka sai ya ƙara ta. Kai da ganin wannan ka san ba wutan da ka sani ba ne. Duk aya ce. Inda bai kamata a ce ruwa dai yin ambaliya ba, sai ga yayi ambaliya. Tsoratarwa ne. Wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa. Allah ya ce ba ma aiko da ayoyi sai dan mu tsoratar da mutane, su ji tsoron mu, su kiyaye mu, su dawo gare mu. To a wani lokaci haka Allah yake kafin ya halakar da mutane, sai ya turo musu da waɗannan. In sun ji sun gyara shikenan, in ba su ji sun gyara ba shikenan. Mutanen Annabi Yunus alaihi salam, Su ai kaga da suka ƙaryata yayin da Allah ya turo musu da azaban girgije, kawai suka waye gari saman gari ya rufe, suka tabbatar in ba su dawo daga barnan da suke ba da a yi babu su. Me suka yi? Sai suka tuba. Allah ya ce ba a samu wata alƙarya da ta yi imani fa nafa'aha imanuha, ya zamo imanin da ta yi mata amfani ba, illa qauma Yunus, sai mutanen annabi Yunus su kadai. Lamma amanu kashafna anhum azabar rijz, azabar khizi ko Eh, sai mutanen annabi Yunus su kadai su ne suka yi imani kafin azaban ta gama saukowa, sai muka ɗauke musu.
الحياة.
Amma sauran duka fargan jaji suke yi, sai sun karyata azaban ta taho ta riga ta fara, sai wani za su ce za su tuba. Shi ma Fir'auna ai abin da yake nan, falamma adrakahu al-gharq ko qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Lokacin da ya ga mutuwan da gaske, shi ma ya buɗe baki zai yi kalmar shahada, ruwa ya makure shi. Allah ya ce haba Fir'auna, sai yanzu duk daman da za mu baka mun baka, ka saba, ka ƙibi, ka zama cikin mabarnata, tafiya kan ka tafi, kuma gangan jikinka zai zama aya wa 'yan baya. To Allah maɗaukakin sarki yana halakarwa ko mufaja'atan, ko kuma ya zamo ya gabatar da waɗansu muqaddimat kafin halakar, wanda da su ne ta'alamuna biha wuqu'ahu, wanda da waɗannan alamomin ne za ku gane cewa lallai azaba tana dab da faruwa. Yanzu mu a Najeriya ai Allah yana ta turo mana ayoyi ne, ana ta turo ayoyi ne, kuma ya kamata mu wa'azu, kowa ya canja, kowa ya canja. Wanda ya raba kafa yana musulunci yana arnanci, ya dawo ya zama musulmi. Kana da abin musulunci, kana ma jin kai Ahlus sunna ne, amma ka yarda da boka, kana tsafe-tsafe, mutum yana shirka, shi ma ya yarda ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni, kuma yana cewa shi Ahlus sunna ne. Ta ina sunnan take? Kana kalmomi irin na mushrikai, rikakkun yan bid'a, shine ringington ɗinsa. An ka ji ana ɗan ya kunna wani abu a MP ko a waya, yana ji abin da yake ji kenan, kuma yana da an shi Ahlus sunna ne. Ta ina sunnan take? Bai ma san musuluncin ba tukunna. A ina aka ce maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mai kula da mutane? A ina aka faɗa maka wannan? Allah ta'ala shi kadai shine inna Allah kana alaikum raqiba. Shi kadai wanda ya ba su aikin kula kuma su ne mala'iku. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amma shi manzon Allah mai Allah ta'ala ya faɗi a kansa, wa ma anta alaihim bihafiz, kai ba mai kiwo ba ne a kansu, innama anta nadhir. Kai ka zo ka yi karantar da su, ka yi musu wa'azi, ka nuna musu hanyar da za su bi su tsira, ka tsoratar da su hanyar halaka, ka yi musu wannan, ka karantar da su aƙida, ka karantar da su mu'amala, ka karantar da su nagarta, ka gama naka. To amma wani ya je yana ta yi, kuma wai ka ga wani ɗan agaji ne ma, sai ya gan shi da uniform ɗin agaji kuma yana jin wannan abu. Aga an samu matsala, an samu matsala. Wani yana malamin islamiyya ko tabisi ma yana ji, wani ladan ne yana ji, wani mai sharan masallaci ne yana ji, wani kaza ne yana ji. To duk wanda ya zamo rashin fahimtarsa da addini a wannan matakin take, to idan ruɗu ya zo ya ɗebe shi. Irin shi su ne wanda ɗan gungu ya ce a kawo masa ayan da ta hana cin kare, sai su bi shi. Ko bai bi shi ba dai ka ji yana cewa gaskiya ya faɗa, ba aya a kai. Duk in ka ga mutum ayyuka na ɓarna, masu da'awa akan kirɓata ƙarara, In suka faɗo magana yana bugun hankalinsa, to yana tafiyan sunna ne a cikin jahilci. Amma in yana tafiyan sunna akan ilimi, ana faɗa kafin ma a je ko ina kawai Allah zai haska masa ya gano wannan abun ba daidai ba ne. Mutum ya ce maka ba za a yi aiki da hadisi ba. Kuma kun san wannan wayannan mutanen sun yi yawa yanzu a yankinmu nan, wallahi suna da yawa. A limamanmu na ahalus sunna a yankin nan, wallahi akwai wanda ya faɗa cikin wannan tafiya. An yi zama da shi zama ɗaya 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 ya fi so nawa, an gagara ka da shi. Saboda shi har waɗanda suke da suke Nijar, malaman su na Nijar, har su yana communicating da su, suna faɗin musu ayoyi na shubuha yadda za a buga muƙabala. Sai wata rana da Allah ya yi nufi za a ceto rayuwar shi, sai wani ya zo ya same ni yake faɗa min, kaji kaji fa malam wane na gari kaza ga fa halin da yake ciki. An zauna da shi, malamai kaza sun zauna da shi, malamai kaza sun zauna da shi, an zauna da shi a waje kaza, an zauna da shi a waje kaza. Sai na ce masa to yanzu abin da za a yi, da ina da numban sa amma in na kira ba ta shiga, amma ku a gayyato mana shi. Da Allah ya taimake mu ranar sai aka gayyato shi. Sai ya taho ranar Juma'a, bana mantawa. Muna sallah lokacin a can kafin a gama aikin masallacin nan. An yi ruwa. Bayan an yi sallah muka shiga cikin makaranta muka zauna a aji. Sai suka ce ni in jagoranci zaman da za a yi na tattaunawa. Aka yi buga, aka buga, aka buga. Ya tubure fa da dalilai na shubuha da yake kawowa. Sai ne masa tambaya. Na ce masa amma bana so ya bani amsa. Ya tafi da waɗannan tambayoyin, ya je su yi communicating da sauran malamansu, ya samo amsar sai ya dawo sai ya ba mu amsa. Mun kai har magariba ana bugawa. Da Allah ya taimaka bayan mun tashi an zo an yi sallar magariba, ni ina jin ina da karatu ne ko wani abu mai kama da haka dai. Da aka yi sallar magariba ni ba mu haɗu da shi ba. Sai gashi yana faɗa ma wani daga cikinmu wanda ɗan uwansa ne, yana faɗa masa ya ce wallahi bayan an tashi a wajen nan kawai shi ya tabbatar tambayar nan ba ta da amsa. Kuma sai ya ji kamar an cire masa wani abu, kamar da an kife shi an rufe masa tunaninsa gaba ɗaya. Ya yi masa godiya, don shi ya kawo labarin, ya yi masa godiya, ya ce don Allah ka isar ma wane da wane da wane da godiya na, kuma insha Allahu zan zo na musamman. Ya ce kuma ina so ka taimake ni ka zo mu je a ba wa mahaifiyata haƙuri, domin har mahaifiyarsa ya faɗa mata ba gudu ba ja da baya, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ko gizo, wallahi ko gizo ko a jikinsa. To yanzu haka sun shigo. A watannin baya sai da muka yi fama da waɗansu da suka shiga wani gefe na Zalam. To yanzu suna nan suna shiga ƙauyukanmu, suna nan suna shiga ƙauyukanmu. To muhallin shahidi yanzu wannan fa da nake faɗa yana da daidai gwargwado na karatu. Tunda a area ƙauyukan da yake ba mu da wani mai karatu da iya ƙoƙarin karantarwa kamar sa. Yana cikin abin da duk area ƙauyuka, ba ƙauyensu ba, ƙauyukan da suke kewaye da garinsu ma kowa ya da hankalinsa ya tashi, saboda babu wani malami ficicce kamar sa a wajen. Tunda mutanen garin da ƙauyukan gefe-gefe yadda suka riƙa ciko motoci suna zuwa har garin nan, suna zuwa wajen mu, suna nuna jin daɗinsu da godiya akan wannan ƙoƙarin da aka yi. To sunna ba ta taɓa yiwuwa da jahilci, kuma sai ka zama kana buɗe ƙwaƙwalwarka.
Sai ka zama kana buɗe ƙwaƙwalwarka. Yana daga cikin abin da wani malami cikin magabata da ya lissafa abubuwan da su ne alamun shiriya ga bawa, shine sai ya zamo daga lokacin da aka faɗo maka wani abu, ya zamo take ƙwaƙwalwanka za ta iya hararau maka mafita a kai, ko da ba 100% ba dai wani ɓangare na mafita a kai. Ya zamo ana faɗan abu in dai ɓata ne, kana ji ko da aka ce wannan abin bai kama da addini ba, kuma in aka zo aka bibiye nusus sai a tabbatar abin bai dace da addinin ba, to wannan tana daga cikin alaman cewa Allah ya baka shiriya. Amma wanda zai zamo duk wani shirme da bid'a da shirka da surkulle da an bijiro da shi zuciyarsa tana karɓa, to alama ce ta shirya bata samu a gare shi ba. Domin man yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, haka Allah ya ce, wanda Allah ya yi nufin shiryar da shi yakan haskaka kirjinsa da musulunci. Shine abin da yake ya dace da musulunci ana faɗa zaka ji zuciyarka ta nutsu da shi. Abin da bai dace ba ana faɗa baka da aya baka da hadisi, amma zuciyarka ba za ta nutsu ba, zuciyarka ba za ta taɓa samun nutsuwa da wannan abin ba. To wannan ko baya samuwa sai in zuciya tana samun abincinta. Abincin zuciya shine imani da ambaton Allah. Jijiyan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe dole mu nesa da su, dole mu nisance su in dai muna son wannan addinin da muke kai da wannan tafarki ta sunna, kana so ka dawwama a kanta ka samu sabati, to dole ka guje ma waɗancan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙen. In mutum ya ƙi to lalle munafunci da shiga zuciyarsa, kuma abu ne mai sauƙi ya fita daga ya sauka daga wannan hanya, ba wani wahala, ba wani wahala. Musulunci da kafirci tsakaninsu ba wani nisa wajen fita, wajen daraja kan ba sun yi nisa, amma wajen shiga ko fita ba wani wahala. Kalma ɗaya tana shigar da mutum yanzu zai zama cikin masu imani, kalma ɗaya tana iya mai da shi arni. Allah ya ganar da mu. Allah ta'ala ya ce hal yuhlaku illa alqawmu zalimun. Shin yanzu idan wannan azaba ta Allah ta zo kwatsam, ko aka zai zama an yi wa mutane ishara kafin zuwanta, idan ta riga ta zo kan, shin suwa suke halaka ne in ba azalimai ba? Allazina saru sababan liwuqi'il azabi bihim, waɗanda su da kansu suka zamo sababi dalilin da azaba ta afku a kansu, bi zulmihim wa inadihim, saboda zaluncinsu da tsaurin kansu. Fa hadaru an tuqimu ala zulmi. Mala ya ce to ku kiyayi kanku, ku tsoraci tsayuwa akan zalunci. Fa innahu al-halakal abadi, domin shi zalunci halaka ne na har abada. Wa shaqa'i sarmadi, taɓewa ne mai dawwama. Da haka duk hanyar da zalunci take kar a ganka a ciki, daga ƙarami har babba, domin galibi daga ƙarami ake shiga cikin babba. Yanzu da yawa wasu da muke ganin Allah ya ba su matsayi ko ɗaukaka ta duniya sun shiga cikin zalunci har suna shirka a zalunci, wallahi daga ƙarami suka fara. Wani idan ma'aikacin gwamnati ne na ofis ko jami'in tsaro, daga ɗan abin da yake ɗan samu ne 200, naira 50, 1000, yana ɗan samu, yana hango to yanzu ina matsayi kaza, ina samun kaza, in naje position kaza, naje mataki kaza, ai dan samu fiye da wannan. To da haka yake tafiya, yana tafiya, yana tafiya, daga haka sai ya samu waɗansu masu son wannan abun sai su haɗa kai. Daga ƙarshe sai su je su yi wani zaluncin da taya za ta fashe musu. In ta fashe kuma za a walakanta su, za a musu hukunci mai tsanani, ko kora daga aiki ko ɗauri ko wani abu. To sai shaiɗan ya fara raya musu, yanzu za ku bari a muku hukunci kaza, duniya ta san ko kun yi laifi kaza. Sai ya fara raya musu. To daga nan sai a ga to yanzu me mafita? Shikenan sai a fara, ai akwai wani malami aka je duk wannan abin da aka yi duk za a rufe shi, za a rufe bakin su, ba abin da za su yi kaza kaza kaza. Shikenan kar ka ɗauka wai abin rana a tsaka ake farawa, a daga ƙaramin zalunci ne ake shiga babba. Daga ƙaramin zalunci mutum yana raina shi, shi ne zai riƙa jin shi, yana jin sa, yana rainawa, sai ya kai yayi wani abin da shedan zai nuna masa jin kunya ne a gare shi, duniya ta san yayi kaza. Dan haka sai ya faɗa shirka, Ya faɗa kisan kai. Yanzu waɗansu da yawa da suka shiga cikin harkan kisan kai, wallahi dalili kenan. Ya yi wani laifi daga ƙarami ƙarami abin ya girma, ya zamo ya yi wani babba, kuma dole za a hukunta shi, sai ya zama wanda ya san yana da masaniya akan abin sai ya sa a kawar da shi, ya sa a kashe shi, dan kar me, kar ya kunyata a duniya. To wanda ya ba wa kwangilan kisan, yanzu shi kuma me shi ma a gare shi, shi ma zama masa barazana. Yana cikin abin da wauta da jahilcin da suke da shi. Yanzu wannan ɗin da ya sa shi ya je ya kashe wancan dan kar asirinsa ya tonu, to yanzu shi ma ya zama masa barazana. Shi kuma duk lokacin da ya yi brok zai ce masa kawo, ko ka kawo ko in tona asiri. Duk ni da kai dama ni ban saba da daɗi ba. Duk wanda suke sana'an kisan dama wahalallu ne, yan ƙwaya ne, ba su san amfanin rayuwarsu ba. Sai ya ce kawai ko ka faɗa ai ko ka kawo ko duniya ta sani. Mu da ni da kai duk a tattara mu a kai mu gidan yari. Ni dama ba da aikin yi, ba mata, ban da uwa, ya sallami uwar shi da uban shi tun tuni. Wallahi da yawansu abin da yake farawa kenan. Sai ya zama dole ya sallame shi. A haka a haka shi kuma wata ranar zaƙin baki ya je ya sa ya ba mu wani labari, ya ce ai wani mai gidanmu ne, eh kai ma in kana so za mu maka aiki, abu kaza da ya faru da shi aka yi kaza, ai mu muka yi, mu ya sa muka yi kaza. Shikenan kaga magana ta faɗaɗa. To a haka ne sai kaga an haɗa kilik mutanen da baka yi tsammanin da su zamo maɓarnata ba, sai ga sun haɗu sun yi yawa, sun zama maɓarnata, ɓarnan da ta yi girma, ga shirka ga zub da jini. Akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin arewacin ƙasar nan, ana yabon shi a matsayin mutumin kirki ne shi, mai addini, mai son taimakon addini, mai kishin addini. Amma shi da bakinsa wata rana an ba mu wani matsayi, wannan ya ce ba ya son wannan matsayin. Kwamishina aka ba shi a ma'aikata guda, ya ce baya so. Shi ne gwamnan ya yi shi da shi sai yake tambayansa me yasa? Ya ce a'a. Ya ce duk lokacin da ka zamo kana hedin na wani abu irin wannan a gwamnati, to da ka haɗu da mutane mabambanta. In kana so ka yi gyara, maɓarnata za su yi faɗa da kai. In ka zama maɓarnaci, masu son a yi gyara ba za su barka ba. Don haka shi a bar shi kawai yana nan a ta ƙasa ƙasa, ya fi masa kwanciyar hankali. Shine sai ya ce masa, ya ce Allah ya taimake ka. Ya ce abin nan da ka faɗa har na yi sha'awar ina ma da ni ne kai. Ya ce amma ni yanzu na tafi wani wajen da ba zan iya dawowa da baya ba. Ya ce masa ka ganin nan? Ya ce, ya faɗi sunansa, ya ce ka ganin ni wane? Dan dama yana daga cikin salon zancensa. Ya ce da sanina ba a cikin maye ba, ba a baici ba, ba a wai wani yanayi ba, da idona da sanina, ya ce na ci naman mutum. Ya ce kuma a dalilin kujerar nan ta gwamna, a dalilin ta na ci naman mutum, da sanina, ba wai ina cikin, ba wai bana cikin hayyaci na ba. Ya ce masa wane? Ya ce shugabanci fitina ne. Ya ce shugabanci fitina ne. Don haka zalunci, karkare na zalunci komai kankantansa, komai kankantan zalunci, bawan Allah, karkare na shi. Da kaɗan da kaɗan ake girma, da kaɗan da kaɗan ake girma. Duk wanda kake tunanin wani azzalumi ne, ko jami'in tsaro, ko wani ma'aikacin shari'a, ko wani ma'aikacin gwamnati, ko wani ɗan kasuwa a cikin jama'a, ko wani waye, ko wani waye, wallahi da yanayi zai sa ku zauna da shi ku yi hira, ya baka labarin yadda ya kai har ya kai ga wannan matakin, za ka yi mamakin ƙanƙanin abin da ya fara da shi. Ƙanƙanin abu daga shi ya fara. Shi yasa tun wuri duk abun aka ce zalunci ne kar ka shiga. Zalunci na magana, zalunci na aƙida, zalunci a ibada, zalunci na dukiya, kar ka yadda. Ya yi hannun hagu, ka yi hannun dama. Shi ne kawai zaman lafiyanka. Saboda shi kanshi zalunci na cikin abin da ke sa Allah ya yi mutum wancan uƙuban, ya rufe masa basiransa. Ya rufe masa basiransa.
Allah ya shirya da mu. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Kuma shawarwarin da muka ba wa junanmu, ishara zuwa ga waɗannan bayin Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu a waɗannan kwanaki, wanda suka tsayu wajen ayyukan addini, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu auna wannan, kowa ya yi wa kansa gata. Da ni da kai mu duba mu ga a rayuwarmu akwai wani aiki da muke yi na addini ko babu, ba wata kafa da muka toshe. In babu, yi ƙoƙari ka samu gurbin da zaka sa kanka. Ka yi ta roƙon Allah kuma ya sa ya baka, ya azurta ka da ikhlasi akan aikin, ya azurta ka da dawwama da haƙuri da juriya har ƙarshen rayuwanka, kar ka sauka akai. Wannan shine kawai abin da yanzu dukkan sunan kowa ana tuna shi da ina da abin wajen da ya saba zama a cikin masallaci. Yanzu dai kaga da shi Alhaji Muhammadu da shi Malam Shehu, tsakaninsu wannan Laraba, wannan Laraba ta zago ya tafi. Haka gashi nan har 'yan midiya suna iya ɗauko hotunansu suna sakawa a inda suke zama a wajen a masallaci wajen karatu. Ga su nan a zaune da Ƙur'ani a hannu suna sauraron me. Yanzu ni da kai akwai wani waje da muke zama na alkhairi wanda muke ganin yau ko ba ma nan, in mutane suka shigo suna kallon wajen da a ce in ga wajen zaman wani? Kana da shi a masallaci ko a makaranta ko a wajen wani darasi? Ko sai dai an zo wucewa bakin titi a ce ga daban suwa ne, da wani shi yake zama a daidai jikin nan ya jingina. Kai kaga an tuna ka da alheri? To ya zamo mu yi iya ƙoƙarinmu mu riƙi wani aikin da duk ran da Allah ya ɗauke mu daga sararin duniyar nan za a riƙa duban wannan abin ana ayya, wani da shi ne kullum a wajen nan, abu kazan nan da yanzu da wani na nan da yanzu an aiwatar da shi. Ka yi iya ƙoƙarinka ka samar wa kanka da wannan, kuma ka yi ta addu'a a kai, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a. Bar ganin aikin alkhairi kake, wallahi in baka addu'a shaiɗan zai zamar da kai. Kuma kullum ina faɗa mana cikin addu'o'i da mu riƙa yi, mu riƙa sanya, mu riƙa ba da muhimmanci a cikin sujada. Mu ba da muhimmanci, lokaci ne mai tsada na karɓan addu'a. Barazanar rayuwar nan ta yi yawa, ta yi yawa, ta wuce duk yadda muke tsammani. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ta'ala ya samu wanye da duniya lafiya. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah ya ji kan mamatanmu baki ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe, waɗanda suka rasu musulmi Allah ya ji kansu ya musu rahama. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya wata mu lafiyan albarka. Allah ta'ala ka ba mu iko mu zamo cikin bayinka wanda manzanka ya sifanta da cewa idan ka so bawa sai ka ba shi aiki. Allah ta'ala ka sanya mu zamo waɗanda ka ɗora wani ayyuka a hannayenmu na alkhairi wanda muke aiwatarwa don neman yardanka. Allah ka azurta mu da dawama a kansu har ƙarshen rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.